بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 8 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan uku shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine darasinmu na 170 daidai cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga karatu, akwai mahaifiyar ɗan uwa Malam Nuhu Ubala Faki, Allah ya mata rasuwa ranar daren Alhamis, ranar Laraba da daddare. Hakanan akwai ɗan uwa Malam Lawan Gusau, shi ma mahaifinsa ya rasu yanzu nan. Don haka mai musu addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Ubangiji ya yafe musu, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da rahama, ji kansu da gafara, Allah subhanahu wata'ala ya yalwata makwancinsu, ya sanya aljanna ce makomarsu, ya yafe musu laifuffukansu da kurakuransu. Hakanan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya duka Allah ya yafe musu, ya gafarta musu. Waɗanda suke da rai kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwanmu da suke aka yi garkuwa da su kuma Allah ya karɓo su ya fito da su lafiya. Ubangiji ya karɓo su ya fito da su lafiya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ya tsare rayukan musulmi da dukiyoyinsu da jinannakinsu. Allah ya kawar mana da dukkan wasu fitintinu. Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Akwai 'yar faɗakarwa dangane da tsare-tsaren zama a masallaci. Sautari akan yi ta fama da 'yan uwa. An san cewa duk wanda ya kawo ya zo nan, babu shakka yana da kwaɗayin ilimi, yana da kwaɗayin karatu, yana son ya ji mai Allah ya ce. Akwai kyakkyawan zato ga dukkan wani wanda zai zo irin wannan majalisi, sawa'un nan masallacin ko wasu masallatai da ake karatuttuka irin wannan. A cikin ɗimbin miliyoyin jama'a, zaɓi ne da Ubangiji subhanahu wataala zai wa bawansa ya haɗa zuciyarsa da masallaci, ya haɗa zuciyarsa da gurin da ake karanta Alƙur'ani, ake karanta hadisan manzon Allah, ake gaya wa mutum mai Allah ya ce, mai Allah mai manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce. Babu shakka wannan ba ƙaramar rahama ce da Ubangiji ba, ba ƙaramar falala ba ce da ta ya wajaba mu yi wa Allah godiya a kanta. Sai dai kullum muna faɗakarwa cewa yana da kyau abubuwan duk da muke ji muke karantawa, musamman irin yadda majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da manyan malamai yake kasancewa, majalisi da yake tattare da nutsuwa da ainihin kame kai, ya kasance mu ma yana da kyau a ce muna sifantuwa da irin wannan. Sautari 'yan agaji sukan yi ƙoƙari su ga cewa an yi wani tsari yadda ko wani daga wani waje ya shigo, to za abin zai ba shi sha'awa, zai tafi yana labarin irin yadda ya ga mutane da nutsuwarsu. Babu shakka ana kwatantawa ba kaɗan ba. In ka kwatanta da wasu gurare, in ka je ka ga irin yadda ake, to mu nan za ka ga babu shakka ana kwatantawa. Amma wannan baya hana mu ƙara jan hankali cewa a kwatanta irin wannan, a ci gaba da kwatanta irin abin da ake yi, amma ƙara akan wanda ake yi. A sautari idan aka gama sallah akan taso da gudu. Wannan na san cewa kwaɗayi ne na mutum ya samu gaba-gaba. To amma yana da kyau idan mutum yana son ya samu gaba-gaban ya zo da wuri. In ya zo da wuri ya samu gaba, ba wanda zai tashe shi. To amma ya zo a bayan an kira sallah, sannan kuma ya buƙaci ya zama shi kuma yana gaba, kaga akwai wani abu na san rai, akwai wani abu na san kai. Haka nan in an gama karatu, kafin a gama naɗe abin nan shimfiɗar karatu, shi ma a yi taso ɗin nan da sauri, shi ma yana ɗan kawo hargitsi kaɗan. Yana da kyau a ɗan nutsu, masu kyamara su kwashe, su kashe kyamarar su. Dan za ga wani lokaci kafin ma in gama sallama wasu sun fara tattasowa. To duk wannan yana sa abubuwan Su je su zama ba tsari. Ina fatan za a ci gaba da kulawa. Allah ya ba mu ladan duk wani aiki da muka yi don shi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka dangane da giya da caca. Qul fihi ma ithmun kabir, ka ce a cikinsu akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnas, da kuma amfani ga mutane, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin da ke cikinsu ya fi amfanin da ke cikinsu girma. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna kuma tambayar ka me za su ciyar. Qul al'afwa, ka ce su ciyar da saura, wato da rara. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun, kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyi dan ko kwa riƙa tunani. A wannan aya mun fara tafsirinta da muka yi bayani akan giya da kuma yadda Larabawa suka ɗauki giya a jahiliya, da yadda musulunci ya zo ya magance shan giya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk da yadda giya ta kama su ta zama musu wato ita ce ruwan shan su, ita ce komai nasu, a kowane lokaci cikin shanta suke, su sha da safe, su sha da rana, su sha da yamma, su sha da daddare. Ya zama na ba sa iya rabuwa da ita. To amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ayoyi suna sauka ɗaya bayan ɗaya har aka zo gaba ɗaya giyar ta fita daga ransu, suka yi watsi da ita, suka daina shanta. To mun yi bayani akan giya, dukkan wani abin da zai sa kamaye sunan shi giya a musulunci. In muka ce giya, dukkan kayan sa maye, to wannan yana shiga ƙarƙashin giya, sawa'un giyar ce wacce aka sani ko kuma burkutu ce ko wata ƙwaya ce ko wani sholisho ne ko wani abu da za a shaƙa ko wiwi ko wani ganye, duk wani abin da za a yi ta'amuli da shi a bugu, to wannan sunan shi giya. Saboda in aka ce giya, kalma ce da ta ƙunshi dukkan wani nau'i na kayan maye. To Allah ya haramta wanda ya ce salunaka anil khamri wal maisir, sahabbai suna maka tambaya game da hukuncin giya da caca. Qul, ka ce fihi ma ithmun kabir, a cikin su akwai laifi babba, akwai zunubi babba. Wannan gaba ita kadai ta sa wasu sun kaurace wa giya, don aka ce akwai zunubi, akwai laifi babba a ciki. To wannan kadai ya sa wasu suka ga cewa to me amfanin su yi abin da yake da laifi a cikinsa. Wa manafi'u linnas, da kuma amfani ga mutane. Dan abin da mutane suke zato na amfanin da ke cikin giya da caca ya sa wasu ba su iya bari ba, sun ci gaba. Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma wato laifin da ke cikinsu, zunubin da ke cikinsu ya fi amfanin da ke cikinsu yawa. Almaisir shi ta ce caca. Larabawa suna yin caca ta hanyar amfani da kibau a jahiliya, kamar yadda ya zo a cikin maganar Abdullahi dan Umar da Mujahid da Ata da Tawus da Alhassan da Qatada da As-Suddi da yawa daga cikin masana tafsiri sun fassara almaisir da cewa caca ake nufi, alqimar. Alqimar kuma da aka sani a wancan lokacin ana yin amfani da kibau ne wajen yin ta. To amma wannan ba yana nuna cewa ba za a ce wa wani abu caca ba sai in an yi amfani da kibau ɗin. Dukkan wani abin da za a yi, wato za a ajiye kuɗi, mutum zai ajiye kuɗi a ciki tare da garari na ya samu ko ya rasa, ko dai ya ci riba ya ci ko a cinye shi.
To wannan sunan shi caca, da kowace irin yanayi aka yi shi, da kuma kowace irin amfani aka amfani da shi wajen yin sa. Kai ko da wato kawai mutum ya zo a ce za a kawo wani abin sha ne, misali a ce za a yi caca, amma wani abu za a yi saurin waye zai riga shanyewa, aje tulun ruwa ko tulun nono, ce waye zai riga shanyewa, kowa ya aje kuɗinsa, wanda ya riga ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya. Wannan sunan shi caca. Saboda haka duk wani abu da za a amfani da shi, a yi wasa da shi tare da ajiye kuɗi, wanda mutum ko ya ci ko a cinye shi, to wannan sunan shi caca. Saboda haka ita caca ana duba suran ne, ba wai ala ɗin da aka yi amfani da ita ba, ba abin da aka yi amfani da shi ba. Wataƙila ma ya zama magana baki ce kawai, wataƙila ma ya zama ba a magana, amma dai sunanta caca saboda ta ƙunshi wannan murahana ɗin. Akwai murahana allati wa fiha gharar, yakunu fiha al-insanu imma ghaniman aw ghariman, ya zama akwai garari a ciki, ko dai mutum ya ci ko a cinye shi, to wani abin sunan shi caca. Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ya ruwaito cewa, da ya ruwaito daga Muhammad ibn Sirin yana cewa kullu la'ibin fihi qimar min shurbin aw siyahin aw qiyamin fa huwa min al-maisir. Dukkan wani wasa wanda yake tattare da caca, sawa'un ta hanyar shan wani abu ne ko ta hanyar ife-ife ko ta hanyar a tsaya a tsaye, yadda dai za a yi wata gasa, kowa ya ajiye wani kuɗi, wanda ya fi ko ya yi fice a cikin wannan gasa ya kwashe kuɗin da nashi da na sauran, to ya ce wannan ita ce almaisir da Allah ya hana, ita ce ake magana a kanta. A jahiliya yadda suke yin abin nan caca, suna yin amfani da kibau, sannan suna yin amfani da raƙumi. Wato sukan kawo raƙumi wanda wannan raƙumin da shi za a yi caca, yadda za a daddatsa namansa, a karkasa namansa kashi kashi kashi. Saboda wanda ya ci gwargwadon abin da ka ci, gwargwadon kasan da za ka ɗauka daga cikin naman wannan sa. Al'asma'i ya ba da sifar yadda ya yi bayanin sifar yadda suke yin wannan caca. Ce za a zo da shi wannan aljazur, wato raƙumi, wanda kowa daman da zai shiga cacar zai kawo raƙumi. Mutum 10 ne suke shiga lokaci guda, to kowa zai zo da raƙuminsa. Za a ɗau raƙumi sai a soke shi, a sa mahauci ya yanka shi, ya daddatsa shi, ya karkasa shi gida 10, abin nan, ya karkasa shi gida 28, ya kasa shi gida 28. To kowane kaso kuma, kowane kibiya da za a amfani da ita tana da kaso. Kibiyoyi za a samu guda 10, wato adadin mutanen da suka shiga cacar. Kowace kibiya tana da alama, gwargwadon alamarta, yawan alamarta, yawan kasanta. Saboda haka akwai kibiyar farko alfazzu, wacce tana da alama ɗaya. Kibiya ta biyu tana suna ce mata at-tau'am, tana da alama guda biyu. Kibiya ta uku suna ce mata ar-raqib, tana da alama uku. Yawan alaman kuma yawan kasan naman da za a aje mata. Saboda mai alama ɗaya kaso ɗaya, mai alama biyu kaso biyu. Sannan ar-raqib mai alama uku ta kasanta uku ne. Sannan sai akwai al-hils, ta kuma alama ta huɗu, saboda haka tana da kaso huɗu. Sannan sai an-nafiz ko an-nafis, ita kuma tana da kaso biyar, alamomin ta biyar. Sannan al-musbil ta kuma kasanta shida, tana da alama shida. Sannan al-mu'alla kuma ta ce tafi kowace kaso, tana da alama bakwai, kasanta bakwai. To sauran kibiyoyi 11 ne, na ce 10, kibiyoyi 11 ne. Hudu su ne na ƙarshe, waɗannan huɗu su kuma ba su da kaso ko guda ɗaya a ciki. Su kuma akfal ne, ba a yi musu kowace irin alama ba, don haka ba su da kaso a cikinsu. Na farko ana kiran shi al-musaddar da al-mudha'af da kuma al-munih ko al-manih da al-fasih. Waɗannan su ne kibau guda huɗu, su kuma ba su da alama a ciki. Su kawai an ƙara su ne don su rikitar.
Kuma ya kasance shi wanda zai kada, don akwai wanda shi aikinsa kadawa. In ya kada waɗannan kibau, bayan an zuba su cikin abin da za a sa su a ciki, zai kada su. In ya kada, to kowa zai sa hannu ya zaro guda ɗaya daga cikin waɗannan kibau guda 11. To an ƙara adadinsu ne don ya zama na akwai rikitarwa, don kuma kada a tuhumi da shi mai kaɗawar da ya yi son kai. Kun ga dai aikin banza ne, amma kuma kowa yana son a mai adalci, ba so a cuce shi. Saboda haka sai aka ce to, sai suka ci to a sa adadin su yawa ta yadda shi kansa ba yadda za a yi ya iya ya zama ya karkata zuwa ga wani cikin masu cacan. To idan aka yi haka, duk wanda ka ɗauko shine iyaka sanka. Saboda haka in ka ɗauko mai, wato in ka ɗauko alfaz mai alama ɗaya, kana da kaso ɗaya. In ka ɗauko mai alama biyu, at-tawam, kana da kaso biyu. In ka ɗauko mai alama uku, ar-raqib, kana da kaso uku. In ka ɗauko al-mu'alla, shine wanda yafi ko, kana da kaso takwas. To wanda kuma cikin waɗanda su kuma suka ɗauko waɗancan guda huɗun ba su da komai, saboda kaso an cinye su. To in aka gama da wannan raƙumin, sai kuma a kamo wani raƙumin shi ma a yi masa haka. Wannan shine tausifin da wato yadda al-Asma'i ya sifanta abin. Amma wasu malamai suna cewa ba haka abin yake ba, ɗungurungum ake cewa mutum ɗaya zai ɗauki duka. Saboda haka ba kasawa ake 28 ba. In ku kula yanzu za ku ga yadda ya sifanta kaso 28 ne, gwargwadon yawan waɗannan kibau zai zama kowane raƙumi an daddatsa shi, an yi kasa shi gida 28. To amma su wasu daga cikin marubuta suna cewa wannan yadda ya faɗa a ba haka ba ne, duka gaba ɗaya kasan mutum ɗaya zai ɗauko wata kibiya da suke cewa rababa. In ya ɗauko arribaba bi kasrin ra, to ya cinye gaba ɗaya. Don haka kowa zai shiga da raƙumi. Kaga ashe babu wanda yake shiga sai mai kuɗi, tunda shiga caca da raƙumi, to kowanne zai shiga zai ba da raƙuminsa. To kuma wannan raƙumin ne za a yi ma haka. To in aka gama, idan mutum ya cinye, to wannan raƙuma da aka yayyanka, naman da aka yayyanka, kuma ga talaka nan duk sun kewaye guri suna ‘yan kallo, to duk sai a raba musu. To saboda haka su a wajensu alfahari ne ka shiga caca, ka ci, ka ba da raƙumi a yanka kuma ka raba wa talakawa. Saboda su alfahari suke da wannan. Sai ya zama na ma idan mutum baya shiga caca yana da kuɗi kuma, to sai ya zama abin mawaƙa maroƙa sai su ta masa zambo. Wancan kuma wanda yake shiga ita masa kirari. Saboda haka ko mutum ya shiga alama ce ta nuna cewa shi mutum ne mai karamci, mai son kyautatawa talakawa mabukata, to sai mawaƙa su ta masa kirari da wannan. Ko kuma ya zama mai kuɗi ne amma baya son shiga caca, to sai a ce wannan marowaci ne, baya son ya ba wa talakawa nama. Saboda haka suna kiran shi albaram. Wai shi albaram shine wanda yana da kuɗi baya shiga caca. To kaga wannan shi zai sa shiga cacar ko ka ko ka so ka shiga, saboda ba za ka so a ce ana ta yawo da kai ana nuna ka ana cewa mutum marowaci ba. To wannan shine abin da yadda suke wannan cacar a jahiliya. To amma kuma daga baya duk wani abin da malamai suka ce duk wani abin da zai zama na mutum zai shige shi da wata dukiya ya ajiye ta, ko dai a ci ko a cinye shi, ko ya ci ko a cinye shi, ko ya hau ko a hausa, to wannan suna kira, ana kiran shi kimar. Ya zama kimar, ya zama caca ne. Saboda haka ya shiga cikin wannan hukunci. Allah subhanahu wataala ya ce qul fihi ma ithmun kabir, ka ce a cikin su akwai laifi mai yawa, wa manafi'u linnas, da amfani ga mutane, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin su ko laifin su yafi amfanin girma. Zunubin da ke cikin abin nan kayan shaye-shaye, kayan maye, babban barnar da take cikin kayan maye, kayan shaye, kayan maye, wato shine tafiyar da hankali. Tana tafiyar da hankali. Yayin da mutum kuma ya rasa hankalinsa, to zai zama kamar dabba, zai zama kamar dabba. Bayan Allah ya karrama shi da hankali wanda ya bambanta tsakaninsa da dabbobi, to yayin da zai yi ta'amuli da wani kayan maye hankalinsa ya tafi, To ya dawo da kansa kamar dabba, har ma gara dabba, domin ta daman dabba ba a hore mata irin hankalin da aka hore masa ta lalata shi ba, amma shi an hore masa sai ya lalata. Kamar mutumin da yake tafiya ne a cikin duhu, ko kuma wanda yake tsaye cikin duhu, aka ɗauko fitila aka bashi, sai ya kashe fitilar, sai ya kama tafiya a cikin duhu. To kaga wannan ya fi wanda daman can ba a bashi fitilar ba. Za a fi zargin wannan da cewa shi ya yi rashin hankali, domin ya samu abin da zai haskaka gaban shi ya lalata shi. To idan mutum ya rasa hankali, to zai wayi gari baya bambancewa tsakanin abu mai kyau da abu mummuna, ba zai bambance alkhairi da sharri ba, ba zai bambance tsakanin abu mai amfani da abu mai cutarwa ba. Shi yasa wanda yake ya sha abin maye ya bugu, za ga yana yin abubuwa irin na mahaukata, maganganunsa sambatu ne da wasu maganganu waɗanda suke na banza za su ta fita daga bakinsa. Sannan kuma zai cutar da wani ko ya cutar da kansa. Zai yi ta yin miyagun abubuwa ba kunya ba tsoro, baya jin kunya kuma baya tsoron kowa. Abbad ibn Maisara al-Minqari yana cewa, kamar yadda Ibn Abi Dunya, Abubakar Ibn Abi Dunya ya rawaito a cikin Zammul Muskirat, littafinsa Zammul Muskirat, hakanan Al-Baihaqi a cikin littafinsa Shu'ab al-Iman, sun ruwaito daga shi Abbad ibn Maisara al-Basri yana cewa: law kana al-aqlu alaqan yushtara lataghala an-nasu fi thamanihi. Ce fal'ajabu min aqwamin yashtaruna bi amwalihim ma yadhhabu bi uqulihim. Cewa da a ce hankali wani abu ne da ake sayansa, na ce abin da ake saya ne, to da babu shakka yayi mugun tsada. Ya ce to amma abin mamaki sai kaga wasu mutane suna ba da dukiyarsu su sayi abin da zai tafiyar musu da hankalin. Wato da a ce hankalin sayansa ake, tsadar da zai yi ba dukiyar da zaka bayar ka saye shi ba kaɗan bace. To amma mutum sai ya ba da dukiyarsa ya sayi abin da zai tafiyar masa da hankali. Ya ce akwai abin mamaki a nan. Sana idan mutum ya sha abin maye, giya ce ko ƙwaya ce ko ma menene, to zai yi abin da zai zama abin dariya a gurin masu hankali, zai zama abin tsokana, zai zama mahaukaci, domin zai iya fitsari ya riƙa wasa da fitsarinsa, zai iya ba haya ya ci ba hayarsa, ko ya wasa da ita, ko ya shafe jikinsa da ita, wataƙila ma ya shashafa a fuskarsa. Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yake cewa an ga wani ya sha giya, ya yi tatil, ya je yana fitsari, ya riƙa iban fitsarin da tafin hannunsa yana wanke fuskarsa da shi, kuma yana cewa: Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. To kaga ƙarshen alamar hauka kenan. To yana wanke fuskarsa da fitsarinsa kuma yana waje minal mutatahhirina cikin abin nan. Yake cewa kuma an ga wani shi kuma ya kamo kariya ko kare, yana talasar fuskarsa, yana ta cewa akramakallah, akramakallah, kare. To shi yasa narko mai tsanani ya zo akan waɗanda suke ta'amuli da kayan maye. Shari'a ta zo da narko mai tsanani cewa Allah ya yi musu mummunar tanadin mummunar azaba ranar gobe kiyama. Daga ciki akwai hadisin Jabir dan Abdullah da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullu muskirin haram, inna ala Allah azza wa jalla ahdan liman yashrabu al-khamra ko liman yashrabu al-muskir an yasqiyahu min tinati al-khabal. Qalu ya rasul Allah wa ma tinatu al-khabal? Qala araqu ahli an-nar aw usaratu ahli an-nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkawari ne Allah ya ɗaukar wa kansa, duk mutumin da ya mutu yana shan abin sa maye, yana shan ƙwaya ko yana shan giya, to Allah zai shayar da shi a lahira tinatul khabal. Sahabbai suka ce menene kuma tinatul khabal ya rasulullah? Ya ce gumin yan wuta ko mugunyar yan wuta, abinda zai riƙa fita daga cikin yan wuta shi zai zama ruwan shansa, shi zai zama abin shansa. Wani hadisi yana cikin Sahih Muslim. Hakanan Muslim ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram, wa man shariba al-khamra fi ad-dunya famata wa huwa yudminuha Lam yatub lam yashrabha fil akhirah. Duk wani abin da zai sa maye haramun ne, duk kuma wani abin da zai sa, a wato dukkan wani abin da zai sa maye giya ce, sannan duk wani abin da zai sa maye haramun ne. Annabi ya ce wanda ya sha giya, ko ce ya sha wani abin da zai sa shi maye, ya ci gaba da sha har ya mutu bai tuba ba yana sha, Annabi ya ce lam yashrabha fil akhirah, to a lahira ba zai taɓa shan giyar lahira ba. Wato koda ya shiga wuta an masa azabar da za a yi masa a dalilin laifin da ya yi wa Allah, sannan an fitar da shi an kai shi aljanna, to wannan ƙoramu da aka lissafa ba akwai na giya ba, to shi ba zai sha ba. Anharun min khamrin ladhatin lisharibin, to shi ba zai ba shi a cikin wannan. Hakanan Abu Dawud, Imam Ahmad da Abu Dawud sun fitar da ruwaya da sanadi hasan kyakkyawa daga Abdullahi dan Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa mubta'aha wa ba'i'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmulata ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa giya, ya tsine wa mashayinta, ya tsine wa mai shayar da ita, wato wanda zai zama ko da yana aiki restaurant da ake irin sayar da giya, shi zai riƙa ɗaukowa yana kawo kwastomomi, ko kuma an kira wani biki an tara mutane, shi zai riƙa zuba musu a kofi suna sha, shine saki. To shi ma Allah ya tsine masa albarka. Sannan da wanda zai saya, da wanda za a sayarwa, da wanda yake tatsatta, da wanda ake tatsar masa ita, da wanda yake dakonta, da wanda ake masa dakonta, duk Allah ya tsine masa albarka. Alla'anu shine al-ibadu an rahmatillah, al-ibadu bir rahmatillah, a nesanta mutum daga samun rahmar Allah shine la'anta. Saboda haka wannan yana nuna wato tsananin hukunci da shari'a ta gindaya ga wannan mummunar, wato wannan mummunan abin sha, wato shine giya da sauran danginsa. Sannan wanda ya sha giya ya cancanci uquba ta duniya, akwai uquba ta haddi wanda shine ai masa bulala. Nan bulalar shi alkali shi zai kwatanta ya ga kamar wani irin, kamar guda nawa ya kamata a yi masa. Ba ta da iya wato haddi kayyadajje. Akwai sanda Sayyidina Umar ya sanya haddinta ya zama na bulala 80, don ya kwatanta ta cewa duk mutumin da ya sha giya to da wahala ba a same shi ya yi kazafi ba, kazafi kuma haddinsa bulala 80, to bari da a sanya ya zama na hukuncin ɗaya ne. To amma dai abin da yake akwai shine yana komawa ne ga abin da shi alƙali yake gani, gwargwadon yadda yake ganin ya kamata a yi masa bulala. Abubuwan da suke sha maye suna da haɗarurruka wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa, wa ithmuhuma akbaru min nafihima. Suna da haɗarurruka, suna da cutarwa mai yawa ga rayuwar mutum a addinance, da rayuwarsa ta zamantakewa, da rayuwar tattalin arziki, da rayuwar tsaron, wato tsaro ma kansa. Wato kayan maye sukan kawo illa a waɗannan ɓangarori gaba ɗaya. Duk wanda ya ga waɗanda aka jarrabe su da harkar shaye-shaye to zai san cewa akwai waɗannan cututtuka a tare da su ta fuskar addini, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ciki cewa wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Za ta hana ku ambatan Allah, za ta hana ku sallah, za ta hana ku ibada. Duk mutumin da ya sha abin maye to maganar sallah babu, ba maganar sallah, inda ba zai yi sallah ba bai san me yake ciki ba. To haka nan duk sauran ibadu ma ba zai samu yin su ba. Sanin ballantana kuma ya ambaci Allah, wataƙila ma ya riƙa kiran sunan Allah yana tsaki. To kaga babu cutarwar da ta kai wannan. Sannan za ta iya sa shi ya aikata duk wani abin da ke laifi ne mummuna, alfawahish, munanan laifuka zai iya aikatawa, almubiqat, laifuka masu halakarwa. Mutumin da yake cikin maye zai iya aikata waɗannan. Akwai asar da Imam Nasa'i ya ruwaito da Ibn Hibban da Al-Baihaqi a Sunan al-Kubra daga Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana ya tsaya yana huɗuba, Yake cewa mutane, ya ayyuhan nas ittaqul khamra, ya ku mutane ku kiyaye giya, fa innaha ummul khaba'ith, domin ita ce uwar miyagun laifuka. To wasu miyagun laifuffuka suna iya samo tushe daga shaye-shaye. To ku guji abubuwan da za su sa maye, domin wannan shine su ne ummul khaba'ith, su ne iya wato uwar dukkan wasu miyagun laifuffuka. To shine sai yake ba da labarin cewa akwai wani mutum daga cikin mutanen da suka gabata, yana daga cikin mutane masu bautar Allah, yakan fita ya je masallaci kullum, ya je masallaci, sai wata matar banza irin masu zaman kansu nan sai ta gan shi. Saboda haka sai ta sa wata jariyarta, wata kuyangarta, cewa mutumin nan da yake wucewa ta nan yana zuwa masallaci, ki yi ƙoƙari ki shigo min da shi. Ta je ta yi dabarar da ta shigo da shi cikin gidan, wataƙila za ta yi masa ƙarya, wataƙila za ta gaya masa cewa akwai wani mara lafiya a nan yana buƙatar taimako ko addu'a ko wani abu, ka zo ka taimaka. Da dai dabara ta shigo da shi, ta shigo da mutumin nan cikin wannan gida. Tana shigowa da shi gida, matan nan sai ta sa aka kukkulle ƙofa. To tana da tulun giyarta, tulu cike da giya, sannan kuma a wajenta ga wani ɗan ƙanƙanin yaro. Sai ta ce wa wannan mutum mai bautar Allah, ba zan ƙyale ka ka fita daga gidan nan ba sai ka sha, ko dai ko ka sha wato kofi ɗaya na giya, ko ka yi zina da ni, ko kuma ka kashe yaron nan ƙanƙani. In ba haka ba kuma in maka ihu in ce ka shigo gidana, za ka yi ka shigo ka yi kwartanci ko ka yi faɗe, kuma ka san ba wanda zai yarda da kai duk magana da za ka faɗa. To shi ne ya ga babu mafita, babu yadda zai yi, sai ya ce da ita shi dai ba zai iya aikata alfasha ba, wannan ba zai iya ba, kuma rai dai ba zai iya kashe rai ba. Saboda haka dai ta zuba masa kofi ɗaya na giyar ya sha. Ta zuba masa ya sha, sai biya ta fara kama shi, sai ya fara cewa ƙaro mu, ta ƙara masa, ƙaro mu, ya sha ya yi tatil. Ƙarshe dai bai bar gidan nan ba sai da ya lalata da ita kuma ya kashe yaron. To kaga giyar ita ta ja shi duk yayi waɗannan ayyukan gaba ɗaya. Shi yasa sayyidina Usman ya ce da ita ummul aba'ith khaba'ith, wato duk miyagun laifuka tana iya jagoranci zuwa gare su. Shi yasa sai sayyidina Usman ya ce fajtanibuha, to ku nisance ta, fa innaha ummul khaba'ith. Yace innahu wallahi la yajtami'u al-iman wal khamru fi qalbi rajul. Yace na rantse da Allah, imani da giya ba za su taɓa haɗuwa a cikin zuciyar mutum ba. A ce mutum ne mai imani kuma mutum ne da ya shaƙu da giya, shi to abin ba za su haɗu ba, sai ta raba shi da imanin yau da gobe, ko kuma in imanin nashi yana da ƙarfi shi ya batta, amma ba za su haɗu su yi ta tafiya tare ba. Ya ce illa yushiku ahaduhuma an yadhhaba bil akhar, sai ɗaya ya tafiyar da ɗaya, ko ita giyar ta tafiyar da imanin, wato kayan mayan su tafiyar da imanin, ko kuma shi imanin ya sa a bari. To kaga wannan kaɗai ya isa ta fuskar addini, mutum wato mutum ta fuskar addininsa ya nisanci shaye-shayen kayan maye. Sannan ta fuskar zamantakewa kuwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala, inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha, wato ƙiyayya da za ta take sawa da ainihin kiki juna a cikin al'umma, ta sanya ƙiyayya da hasada da ƙin juna a gida guda. Aure nawa ne ya mutu a dalilin shaye-shaye? Ya sha giya ya daki matarsa, ya sha giya ya daki 'ya'yansa, ya sha giya ya daki babarsa, ya daki babansa. Ba abin da ba zai yi ba. Saboda haka yana daga cikin illar shaye-shaye ta fuskar zamantakewa, bayan illata ta fuskar addini. Ta rushe gidaje da dama, aure ya mutu, ‘ya'ya sun tarwatse a dalilin shaye-shaye. Ubansu yana shan giya ya kasa tsayawa ya kula da su, yana shaye-shaye ya kasa tsayawa kula da su. Saboda haka sun watse, kowa ya kama gabansa, wasu ma sun lalace, mata ne ko maza ne sun lalace.
A dalilin shaye-shayen mahaifinsu. Saboda haka zamantakewa lalacewa take, ya yanke zumunci, uba ya ƙi ɗansa, ɗa ya ƙi ubansa a dalilin shan giya. Hakanan ta fuskar tattalin arziki, giya tana lalata tattalin arzikin al'umma. Mutumin da ya zama abin da Turawa suke cewa addicted, ya zama mudmin, ya shaƙu da shan giya, ko nawa ne zai iya bayarwa. Zai iya sai da motarsa don ya samu kayan shaye-shaye, kayan maye. Zai iya sai da kayan kasuwancinsa, jarinsa ya ƙare. Zai iya sai da gidansa ma. Saboda haka duk dukiyarsa ta tafi a nan. Zai iya sata, zai iya fashi, duk don ya samu kuɗin da zai sayi abin maye. Zai iya ciwo bashin da ba zai iya biya ba saboda ya sha abin maye. Saka kaga ta nan tattalin arziki ake yi wa, wato ake cutarwa ta hanyar yaɗuwar kayan maye a cikin al'umma. Baya ga wannan, shi a karan kansa zai iya shigowa ya sha ya bugu, ya ta lalata kayan amfaninsa, ya fasa gilas ɗin motarsa, ya fasa talabijin ɗinsa, ya fasa rediyonsa, ya fasa kaza. Ya bugu, baya cikin hankalinsa. Don haka dukiya ce duk ake lalatawa. Sannan baya ga wannan, ita kanta gwamnati sai ta lalata dukiyarta wajen ya za ta yaƙi kayan shaye-shaye. Dukiyar al'umma ta yi tafiya a nan, ai ta kashe kuɗi wajen ƙoƙarin wayar da kan mutane, a yi ta kashe kuɗi wajen ƙoƙarin samar da hukumomi waɗanda za su yaƙi abin. Kuɗi su ta tafiya a nan. A yi ta kashe kuɗi wajen samar da ainihin asibitoci waɗanda za a iya kai waɗanda suka shaƙu da suka zama addicted da wannan shaye-shaye. Nan ma a yi ta kashe kuɗi wajen ya za a yi musu magani. Kuɗin al'umma ne duk yake tafiya, yake ta zirarewa a nan. To kaga ashe kayan shaye-shaye hatta ta fuskar tattalin arziki ba ƙaramin ta'adi suke wa al'umma ba. Sannan ta fuskar tsaro da zaman lafiya, ba ƙaramin illa kayan shaye-shaye suke haifarwa wajen yaɗuwar rashin zaman lafiya da sakwarkwacewar tsaro a cikin al'umma ba. Idan da shaye-shaye suka yi yawa, kashe-kashe za su yi yawa. Wannan ya sha, wannan ya sha, a faɗa, a soki wannan, a sari wannan, wanda duk muna gani. Shaye-shaye kan jawo wannan, ya jawo laifuffuka irin manya-manyan laifuffuka ɗin nan, irin su fashi da makami. Shaye-shaye yana jawo wannan. Hatta ayyukan ta'addanci da ake faɗa, wasu da yawa da suke shiga cikin waɗannan ƙungiyoyi, akwai hanyar shaye-shaye. Hanyar shaye-shaye ana amfani da ita wajen sa su a cikin irin waɗannan laifuffuka. Wani lokaci hatta su kansu, wato jami'an yaƙi da miyagun ƙwayoyi, suka rasa rayukansu wajen ƙoƙarin yadda za su yaƙi abin. Mun sani a duniya ƙungiyoyi gare su masu ƙarfi, waɗanda idan suka san cewa wane babban ma'aikaci ne yana ƙoƙarin ya ga ya kawo musu tangarɗa cikin wannan harka tasu, to za su shirya yadda za a yi assassinating ɗinsa, a kashe shi, masa kisan gilla, ko da za a sace shi, ko a salwanta ma abin nan ran ɗan wani nashi, a bashi tsoro. Saboda haka akwai wannan. Sannan yawan shaye-shaye shi yake kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Kullum mutane suna cikin tsoro, suna cikin firgici. Sau nawa mashaya giya waɗanda suka zama sun shaƙu da ita, mutum ya kashe mahaifinsa, ya kashe mahaifiyarsa bayan ya sha ya yi tati. Waɗanda suke aikin hisba, na san sun sha ganin irin wannan. Iyaye su zo suna neman a shiga tsakaninsu da wani ɗansu wanda ya zama ɗan shaye-shaye, saboda in ya je ya shawo da makami yake shigowa gida yana musu barazana. To wasu suna kai ga kashe iyayen. An samu wanda ya sha giya ya kashe babansa, ya kashe babansa, ya kashe matarsa da 'ya'yansa, ya kashe kansa da ƙarshe. Irin wannan a ƙasashen Turai kusan kowane lokaci faruwa yake, saboda yadda shaye-shayen su ya zama musu ruwan dare. To kaga ta fuskar tsaro da zaman lafiya, giya ko kuma kayan maye wato suna haifar da matsala ba ƙarama ba. Aka zo ta fuskar lafiya, ta fuskar lafiya nan ma irin cututtuka da kayan maye da kayan shaye-shaye da ita kanta giyar Suke haifarwa, manya-manyan cututtuka. Babu cutar da ta kai mutum ya rasa hankalinsa gaba ɗaya. Wanda kayan mayen nan suna daga cikin abin da suke sabbaba mutum gaba ɗaya ya koma mahaukaci tubura, cikakken mahaukaci, wanda duk zai je gidajen mahaukata ko asibitocin mahaukata zai gani irinsu. Za a ce maka wancan shaye-shaye ne, wannan ma shaye-shaye ne, wannan ma shaye-shaye ne. A cikin abin nan wani bincike da aka yi ƙasashen Turai, an gano a duk shekara mutanen da suke mutuwa a sanadiyar shan giya, banda sauran kayan maye, a sanadiyar giya kaɗai ana samun kusan mutum 2,500,000 a duk shekara suna mutuwa. To banda sauran kayan maye, wanda su wannan ba a yi lissafi nawa ake mutuwa ba. Don an ce mutanen da suke mutuwa a sanadiyar shan giya kaɗai a duniya sun fi waɗanda suke mutuwa a sanadiyar AIDS da sauran manya-manyan cututtuka irin su malaria da sauransu. To kaga ta fuskar lafiya kayan shaye-shaye suna da haɗari matuƙa da gaske, baya ga hatsarurruka da suke haifarwa a kan hanyoyi. Mutum ya sha abin maye, ya hau abin hawa, ko dai direba ne ya ɗauko fasinjoji, ya je duk gaba ɗaya ya halaka su, ko ya bige wasu ya halaka su, ko motar ta faɗi ta halaka mutane, ko kuma a'a shi ya shawo kayan mayen ya shigo ya zo ya tari titiri akan hanya ko wani ta taka shi. Saboda haka mutanen da suke mutuwa ta hanyar hatsarurruka wanda kuma a sanadiyar shan kayan shaye-shaye ne, su ma suna da yawa, banda waɗanda suke mutuwa a sanadiyar cutar zuciya. Da an san giya tana daga cikin abin da yake haifar da cutar zuciya da cutar shuga. Wanda suke da cutar shuga kuma suna shan giya, to cutar ta fi musu illa ba ƙarama ba ƙarami ba. To banda wasu cututtuka da aka yi lissafi sun fi 200 wanda shan kayan maye yake haifarwa a jikin ɗan adam. Saboda haka akwai haɗarurruka masu yawa, shi yasa Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min nafihima. To wani amfani ne zaka ɗauko ka aje shi a guri guda, ka ɗauko waɗannan abubuwan da giya take haifarwa ko kuma kayan maye yake haifarwa ka haɗa ka ce amfanin yana da wani tasiri? Ba shi da wani tasiri. To amma abin mamaki, a ƙasashe na duniya kullum adadin masu zama addicted, wai mutumin da bai zama addicted bai zama ya shaƙu da giya ba, shi ba a maganarsa. Wanda zai ɗan sha yau gobe ya ƙi sha jibi, irin jifa jifa, shi ba shi ne mai matsala wanda ta ya shaƙu da ita. To an ce su kansu waɗannan almudminun ɗin ƙaruwa suke ta yi. Ana ganin yawansu a duniya ya kai daga 7 to 10%, 7 zuwa 10 cikin 100. To in ka ƙirga mutanen duniya aka ce irin waɗannan sun ɗauki kaso 7 ko ai kaga abin da yawa da yawa. To sannan kuma a ƙasashenmu na musulmi, ƙasashen Larabawa, abin kullum hauhawa yake. To babu abin da zai magance wannan, duk irin abin da za a yi a magance wannan, in dai ba an dawo tsarin Allah ba. To fa ba fa za ku duba ku ga tarihi yadda muka karanta, ku duba ku ga yadda Laraba suka ɗauke ta. Kusan kowa a shaƙe ke da ita, amma a ɗan ƙanƙan lokaci aka cika abin nan birnin Madina da tulunan giya, duk an faffasa su. Saboda me? Saboda wannan abin da aka yi amfani da shi shine abin nan tarbiyyar ruhiyya, aka dasa musu imani. Shi yasa za mu ga ayoyin da suka yi magana akan haramta giya ɗin, duk da sunan imani suke kiransu, ba da sunan mutane ba, sunan ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ana kiran su ne da sunan su na mu'minai, Wannan raƙaba imaniya ɗin ita ce ta maganin wato wannan shakuwar da suka yi da giya, lokaci guda suka watsar da ita. To amma idan ba za a shigar da tarbiyya ba a cikin makarantunmu, a shigar da tarbiyya a cikin rayuwar al'umma, a sa wa mutane tsoron Allah, to sai a yi ta kashe kuɗi, a yi ta wahala, amma sai a yi ta ganin abin yana ta hawa. Su turawan kullum lissafi suke, amma abin kullum hawa yake. Kuɗaɗen da suke kashewa wajen yaƙar kayan maye ba kaɗan ba ne. To amma kuma abin kullum kamar gobarar daji, sai ƙara yawa ake. To haka lamarin yake a ko'ina. Shi yasa muke gaya wa shugabanninmu, musamman waɗanda suke musulmi, su sani cewa shigar da tarbiyya ta musulunci a makarantu, ƙananan makarantu da makarantun sakandare da har ma jami'o'i, shigar da tarbiyya ta musulunci da hanyoyin sadarwa ɗin nan, gidajen talabijin, gidajen rediyo, a shigar da harkar addini, wannan shi zai yaƙi wannan abun. Amma ba maganar kawai a je a yi ta kamowa, ana ɗaurewa, ana kaiwa asibiti, ana kullewa, wannan ba shi kaɗai bai isa ba. Ba a ce ka a yi shi ba, a yi wannan ɗin, amma dole dole sai an haɗa da tarbiyya. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna yadda aka magance wannan matsala a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan abin takaicin, mafiya yawan waɗanda suke zama victims a cikin wannan harkar matasa ne, samari ne da 'yan mata, su suka fi yawa a cikin wannan percentage da ake da shi. Ita kuwa caca, ita ma tana haifar da ƙiyayya da gaba, domin caca aklu amwalil ghairi ne bil batil. Yayin da mutum ya ci wani a caca, to zai cinye dukiyarsa ne ba bisa gaskiya ba, ba bisa gaskiya ba. Galibi wanda suke yin caca, kowa yana yi ne da raɗin kansa. Bambancin ta da riba, riba ma aklu amwalin nasi ne bil batil, amma bambancin riba da caca, ita riba wato wanda yake karɓar bashi da riba mabuƙaci ne, buƙata ce ta sa shi ya je karɓo bashi. Shi kuma wancan ganin ana buƙatar bashi a wajensa yasa ya ce sai an ƙara masa wani abu in an zo biyansa. Kaga kenan mai wadata ne da fakiri, a nan riba take. Amma a da can ita caca sai masu arziki ne suke yin ta. To yana cewa za ka shigo, za a kara da kai raƙumi, za ka shigo da shi. To mutum nawa ne yake da kuɗin raƙumi? Saboda haka agniya su suke yin caca. Saboda haka mu'amala ce tsakanin mai akwai da mai akwai. Amma ita riba tsakanin mai akwai da wanda ba shi da shi, kuma buƙata ce ta sa. Waɗancan kuma zaɓin kansu ne suka ga cewa ba za su yi wannan, dan mutum bai shiga ba, ba a cewa dole sai ya shiga. A nan babu wani tasiri na cewa sun yarda, cewa duka ɓangarorin ai sun yarda, wanda ya shiga caca ai ya yarda cewa a cinye shi. Saboda haka tunda ya zama an taradin, wannan taradin baya da tasiri, kamar yadda baya da tasiri a wajen harkar riba. Mutum a ce an bashi da riba, a ce ai ya karɓa da yardarsa, saboda haka me zai sa wannan ba shi da tasiri. Shi wancan ya karɓa a hakan ya yarda saboda tsananin buƙata, buƙatarsa ta sa ya ga bari ya karɓa haka duk da za a sa masa riba. To kaga wannan taradi ɗin kawai na tilas ne. Wancan kuma ko da mai caca kenan, ko da a zahiri ya nuna cewa da yardarsa, amma yardar ta fatar baki ce, ba zai so a cinye sa. Shi yasa duk wanda zai cinye shi ya kuma cinye shi ya kuma cinye shi, zai so shi. Saboda haka in ma a fili ya nuna yarda, a zuciyar ba haka ba ne. Saboda haka ko da ba a samu niza ba, wanda kuma akan iya samu sau nawa za a buga caca, ƙarshe wani a cinye shi ce bai yadda ba. An ci da farko, an ci na biyu, an ci na uku, aka ƙara ya ce wallahi shi bai yadda ba. Ƙarshe a shiga doke-doke, a shiga bala'i. To saboda haka shi yasa shari'a gaba ɗaya ta hana, ko da da yardarsu, ko da da amincewarsu, ko da suna jin dukiyarsu ce. To amma saboda za ta haifar musu da al'adawatu wal baghdha, kamar yadda Alqur'ani ya nuna, inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. To nan al'adawata wal baghdha din Giya tana haifar da ita. Haka galibi duk kuɗin da za a karɓe shi ta hanyar mughalaba, ka shiga wani gwagwarmaya da wani, ka danne shi, ka yi galaba a kansa, ka samu wannan kuɗin, to galibi yana haifar da hassada, yana haifar da ƙiyayya. Me yasa yanzu siyasa ta zama wani fage ne na rigingimu? Saboda ta zama fage ne na sana'a, ana samun kuɗi a nan. Saboda haka kaga wannan sun zo, wannan sun zo, an buga, kowa fa so zai shi zai kaye. Wanda aka kayarwa ya ce shi bai yadda ba, wanda ya kayan ya ce shi ma bai yadda ba. To dole a yi ta rigima. To dukkan abin da ake samun sa na dukiya ta hanyar mughalaba, ɗaya ya fi ɗaya sannan ya samu, to dole ne ya haifar da ƙiyayya, ya haifar da hassada, ya haifar da rigima. Wannan ɗabi'a ce. To shi yasa kaga Allah ya hana caca, ko da kuwa da yardar duka masu cacan ne, da yardarsa ya ka kuɗinsa ya ajiye ya ce zai yi. Shari'a ta ce a'a, saboda wannan yardar a bakinsa take, amma yau gobe sai ya ji haushin wanda yake cinye shi, sai ya ji haushin wanda yake cinye shi. Ka duba ko alarammomi ne suke masafa, ɗaya yana ta faɗuwa ana ta da shi, yana sai ka ji sai ya ji ba daɗi, kuma ya riƙa ɗan jin haushin mai tada shi. Kaga ba laifi. To bare wani abin da za a samu kuɗi, ya sa kuɗinsa a cinye, ya sa kuɗinsa kuma ya ga cewa bai cinye wannan shi, ka cinye ne yau, ka cinye ni gobe, ka dole hassada, ƙiyayya, gaba ta shiga ciki. To shi yasa shari'a ta ce to duka duka ta hana, saboda mai saboda so ake a samar da wani zamantakewa mai kyau tsakanin al'umma. Allah ce wa manafi'u linnas, da ɗan amfani da mutane da za su samu. Amfanin da za su samu bai fi kasuwanci ba, wanda yana harkar sayar da kayan maye yana samun kuɗi, bai wuce wannan ba, ya ci ya samu 'yan riba. Musamman a wancan lokacin 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwar Ta'if da Yaman, sun shahara da harkar kasuwancin giya. Don haka ribar da suke ci, kaga Alƙur'ani zai iya kiranta manafi linnas ga su waɗannan mutane. Sannan da wata ladda da ta banza da suke jin daɗi da suke ji, su ji su kamar wani sarakuna in sun sha, su ji shi kamar yana yawo, yana lilo a sama ko yana tsuntsu a sama. Hassan ibn Thabit yana cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan ma yunahnihuna liqa'u. Muna shan giya sai ta maida mu wato zakuna, ta maida mu sarakuna. Wato in suka sha sai su ji su kamar sarakuna suke. Sannan ta maida su wasu jarumai, ba sa tsoron a zo a kara, saboda in suka sha za su je da jin tsoro. Amma ba wani jarumi da an taba shi zai faɗi. Haka nan su ma waɗanda suke masu caca, su ma bai wuce kuɗin da mutum zai samu ba in ya cinye, ko kuma wanda yake maruwaci baya son ba da kuɗinsa ya taimaka talaka a jahiliya kenan, a sa shi dole ya shiga caca saboda raƙuman da zai bayar a raba talaka nama. Wataƙila wannan shine amfanin da ake ishara zuwa gare shi. Suna rabawa talakawa abin da suka yi cacan aka ci na raƙuman, sai a rarrabawa kuma talaka, tun daman duk masu kuɗi ne. To duk wannan ana iya kira shi wa manafi'u linnas, da amfani ga wasu mutane. To amma amfaninsu ba za su taɓa haɗuwa in aka kwatanta da cutarwar da take cikinsu ba. Ko ba komai ba, za su hana sallah, za su hana ibada, za su hana zamantakewa ta soyayya tsakanin mutum da ɗan uwansa, tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin mumini da binna. Za ta jawo abubuwa masu yawa waɗanda muka ambaci wasu kaɗan daga cikinsu. To ko waɗannan kaɗai sun isa su hasa shari'a ta haramta waɗannan abubuwa. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.